Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 12. Yanzu gano ta akwai matsala, saboda ba mu iya tambayar ta ta nemo mamu adires ɗinta. Amma mu bar komai sai bayan bikinka, Salim ya faɗa mishi yana addu'ar Allah ya sa ya bar wannan maganar, don shi ko kaɗan bai ganin wani abin burgewa a auren 'yar yarinta, 'yar yarinyar da bata san ciwon kanta ba. A hankali Yazid ya koma kan kujera ya zauna yana tunanin Dija, kuma yana mamakin yadda aka yi ta shiga ranshi farat ɗaya. Ko dai maganar Salim gaskiya ce, don ko Mufidan da ya sani kusan shekara ɗaya da rabi, bai jin ta cikin jikin shi kamar yadda yake jin Dija. "Zan shiga wurin Big Mummy in kwaso gaisuwa," Salim ya faɗa yana miƙewa. Yazid ya ji shi amma bai tanka mishi ba. Dija kam tamkar ta yi tsuntsu ta isa gida take ji, don gani take Hajiya Aisha ba ta sauri, duk da uban gudun da take. Sai wajen ƙarfe 3:30 suka iso garin su Dija, amma haka nan sai ta ji gabanta na faɗuwa, don gani take kamar Ammi za ta san abin da wannan mutumin ya yi mata. Shiru tai tana kallon ƙaramin ƙauyensu, Hajiya kuma tana tuƙi zuwa ƙofar gidansu. Ita har lokacin bata iya cewa ga exactly abin da ya yi mata ba, amma har yanzu bata bar jin zafin jikinta ba. Amma ba kamar wancan lokacin ba, kuma abu guda shi ne, wani lokacin takan ji kamar ana tsira mata abu a jikinta. Fakin motar ya sa ta dawo hankalinta. Hajiya Aisha da ta lura da Dija kamar da akwai abin da ke damunta ta riƙe ta, yayin da take niyyar fita daga cikin motar. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalli Hajiya. "Wai Dija, na ga kamar kina tunanin wani abu, da akwai abin da ke damun ki ne?" Ta tambaye ta. Da sauri Dija ta girgiza mata kai. "Babu abin da ke damuna," ta amsa mata muryar tana rawa. "To shi kenan," Hajiya ta faɗa sannan ta fita daga cikin motar. Ita ma fita ta yi, amma ba ta sauri. A hankali take tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, hannunta riƙe da jakarta da ke ɗauke da duk kayan da aka bata, tare da kuɗin da Yazid ya bata. Ita har yanzu bata san abin da za ta faɗa wa Amma kan wannan kuɗin ba. Tana biye da bayan Hajiya har cikin gidansu, sai ɓoyewa take bayan Hajiya kamar ba gidansu ba. Sallama Hajiya ta yi, Amma da ke alwala ta amsa mata tare da cewa, "A'a, yau ke ce tafe kuma, maraba da zuwa," ta faɗa ko kaɗan bata ga Dija da ke laɓe bayan Hajiya ba. Amsawa Hajiya ta yi, sai lokacin Dija ta leƙo da kanta suka yi ido huɗu da Ammi. Sai lokacin ta taho kanta ƙasa don tamkar gaban Amma aka yi mata wannan abun haka take ji. Da sauri Amma ta ce, "Wa nake gani kamar Dija?" Ta faɗa da mamaki. Jin an kira Dija ya sa Binto da sauran 'yan uwanta da ke ɗaki suka fito da gudu. "Ai kam Dija ce, ta ce a maido ta gida," in ji Hajiya Aisha. Baki Amma ta buɗe saboda mamaki, yanda Dija ta dinga hauka saboda an hana ta zuwa, kuma ko wata bata yi ba har ta gaji ta dawo, kuma ta lura da ta susuce kamar ba ita ba. Rungume ta su Binto suka yi suna kallon kayan jikinta. "Ki shigo ki zauna," Ammi ta faɗa wa Hajiya Aisha. "A'a, wucewa zan yi, rabona da gidan tun safe. Daman gidan aikin ne suka kira ni wai Dija ta ce gida take so, shi ne na ɗauko ta na maido maki amanar da kika bani," in ji Hajiya Aisha. Ba ƙaramin daɗi Amma ta ji ba. "To madalla, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya samun mutane irin ki sai an tona. Mun gode da irin ɗawainiyar da kika yi da mu. Allah ya biya," Amma ta faɗa tana durƙusawa. "Babu komai, Allah ya shige mana gaba. Ni zan wuce," Hajiya Aisha ta faɗa sannan ta kalli Dija. "To Khadija, sai kin shigo Daura ki zo mu gaisa ko?" Da sauri Dija ta gyaɗa mata kai. Fita ta yi, Amma ta bi bayanta sai sanya mata albarka take. Har Hajiya ta shiga motar ta ta tafi, sannan ta dawo cikin gidan. Har lokacin Dija na tsaye inda ta bar ta riƙe da jakarta. Su Binto sun zagaye ta kamar ba su taɓa ganin ta ba. Ammi dawowa ta yi ta dinga kallon ta daga sama har ƙasa. "Har kin gaji da bauta wa mutane?" Shi ne tambayar da Amma ta yi mata. Da sauri Dija ta gyaɗa mata kai kamar wata sakara. "Ya aka yi kika dawo?" Ammi ta tambaye ta don ta lura da akwai abin da ke damunta, don ta san halin 'yarta da ƙiriniya. "Ko wani laifi kika yi musu?" Da sauri Dija ta girgiza kanta. "Babu komai, kawai na fi son gida," ta amsa mata gabanta na faɗuwa. Still kallonta kawai Amma ta dinga yi, wanda ya sa 'yan cikin Dija tsinkewa. "Meye nan ciki?" Amma ta tambaye ta tana nuna jakar hannunta. Da sauri Dija ta ajiye jakar ƙasa ta durƙusa, nan ta buɗe jakar ta fara fiddo kayan ciki tana cewa, "Kin ga kayan da suka bani da kuɗi.
Ta faɗa muryarta na rawa, duk da ta fara samun kwanciyar hankali, sabida Ammi ba ta yi mata tambayar me aka yi mata ba, sai fiddo kayan. Ammi baki ta buɗe saboda new gowns da ta gani sabbi ƙal cikin ledarsu. Mutuwar tsaye ta yi da Dija ta fiddo kuɗin da Yazid ya bata, da sauri ta ja hannunta zuwa ɗaki. "Ina kika samo wannan kuɗin?" Amma ta tambaye ta cikin tashin hankali, har lokacin tana kallon 100,000 da ke hannun Dija. Bakinta na rawa ta fara cewa, "Su suka bani," ta faɗa muryar tana rawa, don gani take yanzu asirinta ya tonu. "Wane irin aiki kika yi musu da za su baki irin wannan maƙudan kuɗin, Dija?" Amma ta tambaye ta kamar za ta yi ihu. Da sauri Dija ta ce, "Su ne suka bani da zan taho." Ta faɗa mata deep inside tana son faɗa wa Ammi gaskiyar al'amarin, amma gani take zai gane ya biyo ta nan in ta faɗa. "Dija, ki faɗa min gaskiya, ɗaukar musu kuɗi kika yi?" Amma ta tambaye ta kamar za ta yi kuka. Da sauri Dija ta ce, "Ammu, wallahi tallahi ban ɗaukar musu ko sisi ba, su suka bani, masu kuɗi ne sosai," ta faɗa. Tsayawa Amma ta yi tana kallon kuɗin da ke hannunta fari ƙal kamar babu wanda ya taɓa taɓa su. "Cewa suka yi in bar talla wai mu yi sana'a," ta faɗa da sauri. "Ya aka yi suka san kina talla?" Amma ta tambaye ta. Da sauri ta ce, "Faɗa musu na yi, sai suka ce babu kyau talla, shi ne suka bani in baki," ta faɗa kamar gaske. A hankali Ammi ta amshi kuɗin, jikinta sai rawa yake yi, don tun da take bata taɓa riƙe kuɗi masu yawan wannan ba. Kallon sama ta yi. "Ya Allah, na gode maka," ta faɗa sannan ta ƙara miƙa wa Dija kuɗin. "Ki riƙe in yi sallah sai mu ƙirga." Da sauri ita ta amshi kuɗin kuma da ba a gane abin da aka yi mata ba, ta ji daɗi. Sallah Ammi ta yi. Ita ma ta yi sallah don jin kanta take kamar an ba ta award saboda tana jin daɗi, don gani take babu wanda zai gane abin da aka yi, kuma ba zai ƙara zuwa inda take ba. Suna idar da sallah suka zauna suka yi ƙirga kuɗin, inda duka suka ga 115,000, kasancewar Hajiya Babba ta ba ta 5,000, ita kuma Hajiya ƙarama ta ba ta 10,000. Amma dai har lokacin ba ta bar mamaki ba. "Yanzu me za mu yi da wannan kuɗin?" Amma ta tambaye ta.
Ni ma ban sani ba, wannan kuɗin na da yawa sosai. To mu dinga saida aja? Amma ta tambayi Dija. To amma ba za mu yi talla ba ko? Ta tambaye ta. Dariya Amma ta yi, ba sai kin yi talla ba, sai mu dinga bazawa nan ƙofar gida, Ammi ta faɗa mata. Ba ƙaramin daɗi Dija ta ji ba don yanzu babu abin da take buƙata kamar security, don ita yanzu tsoron maza take ji fiye da tunanin mai karatu. Cikin dare kam Dija da bacci kawai sai ta ga kamar Yazid ya taho, sai ta fara kuka tana, "Ka yi haƙuri, ka ce ba za ka ƙara ba, ka yi haƙuri." Amma duk roƙon da take yi mishi bai hana shi abin da ya niyya ba. Ganin zai ƙara raping ɗinta ya sa ta ƙwala wa Amma kira tare da farkawa daga baccin da take. Ita ma Amma da sauri ta miƙe ta kunna hasken ɗakin, ta ga Dija zaune sai zufa take tana kuka. Da sauri ta rarrafa ta koma gaban Amma tana kalle-kalle cikin ɗakin don tabbatar babu kowa ɗakin, don tamkar yana wajen take ji. "Me ke damun ki?" Amma ta tambaye ta tana haska fuskarta da fitila. Ƙara matsawa dab da Amma ta yi ta ce, "Tsoro nake ji," ta faɗa tana waige-waige. "Tsoron me?" Amma ta tambaye ta tana kallon yadda take rawar jiki. "Wani ne," ta faɗa har lokacin bata bar waige-waige ba, kuma tana ƙara shigewa jikin Ammi. "Me zai yi miki?" "Ni ma ban sani ba Amma, tsoro nake ji," ta faɗa tare da rungume Ammi. Kawai sai ta fara kuka tana kama Amma gam. "Ai ke ce ba ki addu'a kafin ki kwanta," Ammi ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya, amma yanda Dija ta riƙe ta ya hana ta kwanciya. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Dija a jikinta ta kwanta, Dija ta ƙara riƙe ta gam. Shi ma Yazid yana can cikin dare sai mafarkin Dija yake, yana ba ta haƙuri yana kuka na nadama, amma sam bata ba shi fuska ba balle ya ga alamar ta yafe mashi. Yana nan durƙushe yana ba ta haƙuri ta juya baya za ta tafi, ya yi saurin tare gabanta. "Ki yafe min, ban ƙarawa don Allah." Ya dinga maimaitawa har ya farka daga barci. Zama ya kan gado tare da haɗa kai da gwiwa don mafarkin kamar gaske. Dija kwana ta yi manne da Ammi. Abin da ya ba Amma mamaki, don abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Da safe bayan sallar asuba sai da Ammi ta tambayi Dija mafarkin da ta yi, amma sai ta ƙi faɗin gaskiya, ta yi mata ƙarya kan mafarkin.
Bayan kalaci Amma ta shirya sai cikin garin Katsina, inda ta shiga kasuwar 'Yar Kutungu, kasancewar suna zuwa lokaci zuwa lokaci, ta yi sarin kayan haja irin su turare irin nasu na 'yan ƙauye da atamfofin roba da su fauda da sauran kayan gayu irin na 'yan ƙauye, sai su magi, gishiri da sauran kayan miya, sai su kilin da omo da sabulun wanki, har da kayan ɗinki da su zip, zare da sauransu. A taƙaice dai Amma ta dawo gida bayan sallar asar, sai da kusan dukkan mutanen ƙauyen suka fito don kallon kayan da aka kawo ta da shi cike da ƙatuwar buhu, sai wata ƙaramar buhu duk cike dam. Da ta shiga gida mutane biyo su suka yi suna kallon kayan, kuma suna mamakin ina ta samu jari har haka, don duk ƙauyen babu mai shagon da ke ɗauke da kaya mai yawan wannan, daman shago biyu ne duk garin, kuma kayan su biyu ba su kai yawan kayan da Ammi ta siyo ba. A wannan daren ma sai da Dija ta yi irin wannan mafarkin, kuma still Amma ta tambaye ta amma sai ta yi mata ƙarya. Washegari suka baza kaya waje kan buhu, nan kasuwa ta ɓarke. Dija da 'yan uwanta ke zaune suna siyarwa, amma sai ta yi kusan minti 30 tana tunanin abin da Yazid ya yi mata. Yanzu abin biyu ya zamar mata, saboda jiya ɗan Musa mai nama ya sake zuwa inda ya faɗa mata shi yana son aurenta. A ɓangaren gidan su Yazid kam an fara shirye-shiryen bikinsa, inda already gidansu ya yi tatil da 'yan uwa da ƙawaye, amma shi kanshi angon kullum ƙarewa yake kamar kuɗin guzuri saboda yawan tunani. Kuma kwanakin da yake yi yana yin su ne cikin tunaninta, gani yake yi akwai abin da yake damunta. Salim kam ya yi ƙoƙari wajen ganin ya canza shi amma har ya gaji. Ita kam amarya ta san akwai abin da yake faruwa, don tun ranar da Dija ta bar gidan su Yazid, Yazid bai ƙara fita ba, balle ya je gidan su Mufida, kuma in suna waya tana jin shi wani iri. Sai yau da suka haɗu a wajen cool down party da Hajiya ƙarama ta haɗa aka haɗa baki ta buɗe tana kallon yadda Yazid ya koma kamar ba shi ba. Shi ma Sultan da suke aiki a CBN tare amma ɗan Plateau Jos ne, ya yi mamakin yadda ya koma, don sai da ya kira shi gefe yana tambayar shi meye matsalar shi, amma murmushin ƙarfin hali kawai ya yi ya amsa mishi da shirye-shiryen biki ne kawai. Ita dai Mufida kallon shi kawai take amma ta zama wata iri. Sai da suka zauna ta ɗan matsa kusa da shi ya kalle ta ya sakar mata murmushin shi, ita ma murmushin ta yi. "Baby, mene ne yake damun ka?" Ta tambaye shi a hankali. Ƙurawa fuskar ta ido ya yi. "Me kika gani?" Ya tambaye ta tare da ɓoye damuwar shi. "Na gan ka wani iri ne," ta tambaye shi. A hankali ya ɗaga hannun shi ya kama hannunta abin da bai taɓa yi ba kenan. "Ba abin da ya faru, kawai abubuwa ne suka min yawa, kar ki damu ok?" Ya faɗa mata haka. A haka aka yi party ko ƙarfe 9 bai yi ba ya sa a maida Mufida gida, shi kuma ya wuce gidansu. Su kam sun san akwai abin da yake faruwa, don irin takurar da yake musu in ya dawo gida yanzu bai yi, don in za su kai 12n dare ba su dawo gida ba bai tanka masu. Hajiya Babba kam ba ta damu sosai ba, duk da bai fiye cin abinci ba, amma Hajiya ƙarama ta ga canji a tare da shi. Ta damu kuma ta tambaye shi har ta gaji, sai ya amsa mata da gajiya ne. Yau Asabar za a ɗaura auren Yazid. Yana kwance cikin blanket sai rawar sanyi yake yi. Baƙin ciki ɗakin cike da abokansa, duk wanda ka gani ka san yana ji da kanshi. Kusan mutane 10 ne tsaye inda Yazid ke kwance cikin blanket. "Bari a kira Dakta," ɗaya daga cikin guys ɗin ya faɗa. A hankali Yazid ya ce, "A'a, yanzu zan yi wanka," ya faɗa muryar shi tana rawa. Salim na zaune kan kujera ya yi tagumi yana kallon Yazid. Shi tun da yake bai taɓa ganin inda ya yi mutum ya yi hakan ba, kamar wanda ya yi kashe rai. A hankali Yazid ya yaye blanket ɗin shi, daga shi sai boxer, ya ajiye ƙafafuwansa ƙasa, yana tafiya a hankali ya shiga bathroom. Kallon madubi ya yi kawai sai ya fashe da kuka, yana hawaye yana wanka, don ji yake kamar zuciyar shi zai lalace saboda yadda yake ji. Sai da ya kuka ya ishe shi sannan ya watsa ruwa ya fito. Kayan da aka tanada saboda shi ya ɗauko ya saka, shadda fara da babbar riga ya saka. Gayu sai hailing ɗin shi suke amma ko ɗaga kai bai yi ba balle ya amsa musu. Wajen ƙarfe 12 aka ɗaura aurensu, sannan suka sake shiri don zuwa reception. Ba ƙaramin kuɗi aka kashe wajen ba.
Don manyan mutane sun hallara, amma ango kana kallon shi ka san yana cikin damuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.